Assalamu alaikum. An fara tura wato coins ɗin Catizen zuwa exchanger. So waɗanda suka samu, ga yadda za su yi. Idan ka shigo cikin Catizen ɗinka kamar haka. So za ku ga shi nan kamar yadda yake. So abin nasu dai duk sai a hankali. Bari na yi closing ɗin wannan sai na nuna muku. So dama ga gurin da suka sa airdrop ɗin nan, inda mutum zai shiga ya ga abin da suka bashi. So nan gurin kenan. So idan kuka taɓa shi, so waɗanda bai nuna musu ba za su ga yayi calculating, ya ba su abin da suka samu. So sai a ƙasa ga gurin da aka rubuta "deposit to exchange", kawai sai ka taɓa shi. So idan kuka taɓa shi, za ku ga ga exchanges nan, akwai Binance, OKX, Bybit, Bitget, Gate.io da sauransu, wanda kowacce za ka iya zaɓa a nan gurin. So bari mu yi amfani da ta farko, wacce ita ce Binance, za mu bar shi akan Binance. So ga shi nan, bari mu taɓa inda aka rubuta "continue" ɗin nan a ƙasa, sai mu ci gaba. So idan ka taɓa continue, zai nuna maka inda za ka sa UID ɗinka na Binance, sai kuma wallet address ɗinka na Binance, sai kuma memo. So bari mu koma cikin Binance mu je mu kwafo. Bayan mun sa, sai mu sa send. So yanzu bari mu shiga cikin Binance, za mu je mu kwafo waɗannan abubuwa. So yadda ake kwafo UID, za ka shiga wajen icon ɗin nan na Binance a can sama hannun dama, zai nuna maka nan wajen profile. Gashi nan UID ɗinka, za ka gan shi a farko an rubuta ID. So nan gurin sai ka kwafe shi. In ka danne shi zai yi kwafi. In ya nuna maka "copy successful", sai ka zo sai ka yi pasting ɗinsa a gida na farko inda aka rubuta UID. Sai ka ƙara komawa, sai ka je ka ɗauko wallet address ɗinka, wanda shi kuma za ka dawo ka taɓa wajen da aka rubuta wallet, gashi nan nan gurin. So sai ka zo ka taɓa wallet a nan gurin. In ka taɓa wallet a nan gurin, sai ka zo ka taɓa wajen da aka rubuta deposit. So gashi nan a sama, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta deposit. In ka taɓa wajen deposit, zai kawo ka inda za ka je ka yi searching ɗin coins ɗin Catizen. Sai ka taɓa nan gurin sama da aka rubuta search ɗin nan, kawai sai ka rubuta CATI, shine code ɗin nasu. So in ka rubuta CATI ɗin nan, gashi nan, sai ka taɓa shi, sai ka zaɓi TON network ɗin nan, TON coin. So gashi nan zai nuna maka, sai ka kwafi wallet address ɗinka da wato memo. Gashi nan, wannan na farko shine wallet address, wannan kuma memo. To duka zaka kwafe su. Bari mu fara da na farko. Gashi nan mun kwafi wallet address, za mu zo mu sa shi a gida na tsakiya. Gashi nan nayi pasting. Sai mu ƙara komawa cikin Binance, sai mu je mu ɗauko memo ko tag. Gashi nan mun ɗauko shi shi ma, gashi nan mun yi pasting ɗinsa a nan ƙasa. So bayan ka gama sawa, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta send ɗin nan a ƙasa. Gashi nan za mu taɓa shi, wanda in ka tabbatar komai ya yi daidai, sai ka taɓa send. So bayan nan za su ƙara cewa kai confirming, kawai sai ka taɓa confirm, shikenan. Yanzu mun riga mun yi saita wato wallet address ɗinmu na Binance, wanda duk lokacin da suka tashi tura wannan coins ɗin, za su tura ma su. Waɗanda suka san sun samu da yawa, kai ko ma dai kaɗan ɗin suka baka, ya za a yi? Sai a yi haƙuri a je a yi kamar yadda aka yi ɗin nan, mutum ya je ya cire abinsa. So Allah ya samu dace, amin amin.